Ga ta nan, ga ta nan ku. Tatsuniyar yarinya da aka haifa da ibtila'i na gashi jajawur. Mai gashin mayu ye, mai gashin mayu ye, mai gashin mayu. Yara ne suke ta bin wannan yarinya. Tun da ta taso take ta fuskanta matsaltsaloli, kama daga kan aji na makaranta zuwa ga unguwarsu, yanzu ma a cikin aji ne, duk da yake ta yi ƙoƙari ta sa ɗankwali ta rufe gashin ko ina da ina, amma sai da wata a bayanta fitinanniyar yarinya ta janyo gashin ta fito da shi waje, gashi jajawur. Kwata-kwata bai yi kalar gashi na Hausawa ba ko mutanen da suke nan ɓangaren duniya. Malamin da bai daɗe da fita aji ba, ya maza ya dawo, yana dawowa yaran nan suka yi tsit. Ya kakkalla, ya kakkalla, ya ji kamar ana tsokanarta. To amma da ya ga ba wanda yake magana sai ya juya ya fita. Tun dai daga nan yaran ba su ƙara tsokanarta ba, suna jin tsoro kan malam ya shigo ta gaya masa. Amma ana tashi daga makaranta ta tafi gida, tana zuwa unguwarsu ta haɗu da wasu yara. Mai gashin mayu ye, mai gashin mayu. Yarinyar nan ta rasa yadda za ta yi, gashi sun yi mata yawa, balantana ta ce za ta cakume su da faɗa. A gida ma ita an mata tarbiyya, ba ruwanta da rigima da kowa, wanda ya tsokane ta kawai ta bar shi da Allah. Tana zuwa gida ta koma ɗaki, bata ma shiga ta cikin falo ta gaishe da mahaifiyarta ba, sai da ta shiga ɗaki sai ta ji ana "Muhibbat, Muhibbat, ba za ki zo ki ci abinci ba, za ki shiga ɗaki? Ba dai kukan kike yi ba ko?" Sai dai kuma Muhibbat ba kuka take ba, tana shiga ɗaki ta cire kaya ne, ta cire ɗan kwalinta, tana tsaye a gaban madubi. Dogon gashi ne jajawur a kanta, ga ta kuma kyakkyawar yarinya, gashin ma babu abin da ya sai ƙara mata kyau. Kana ganin ta ka san cewa son kowa ce ƙin wanda ya rasa. To amma ina, saboda dai babu wata mace mai jan gashi a dukkanin kewayen, kowa wani kallo yake mata na daban. Gani nan, gani nan mama. Yarinyar nan ta ɗan ɗaure gashinta, saboda tsayin gashin ma ita bata ma fiye zuwa a mata kitso ba. Kuma tana jin tsoron kada ita ma mai kitson ma ta ce gashinta na mayu ne ba za ta taɓa ba. Da lokacin gashin bai fito ba haka da yawa, babarta ce take mata kitson to amma yanzu haka take barinsa. Shikenan ta fito, tana fitowa ta tarar babarsu ta riga ta gama jejjera musu abinci. Ta zauna ta fara cin abincin. Baba kawai kallon ta take, yau dai babu wanda ya tsokane ki ko? I umma, babu wanda ya tsokane ni. Ai na ma daina ma fito ma da gashin ba. Mahaifiyar tana ji ta ɗan yi shiru, bata dai gama yadda ba dai, amma dai bata ce komai ba. Ta fara fuskantar ‘yar tata tana da dakiya da jarumta, kuma tana jin daɗin haka. Bayan sun gama cin abinci ne ta koma ɗaki ta ɗauko littattafanta ta ci gaba da karanta. Haka dai a kwana a tashi wannan yarinya ta ci gaba da zuwa makaranta. In ma yara sun mata ihu baya damunta, ta ci gaba da karatunta har ta girma ta isa aure. Kawai kwatsam ran nan ta tashi da safe, ranar Asabar ne ma ba zuwa makaranta, sai kawai suka ji ana bubbuga gida. Tunda yawanci dai tana riga iyayen tashi, sai ta leƙa ta buɗe ƙofa. Tana buɗe ƙofa sai ta ga dandazon mutane ne a ƙofar gida, sama da mutum 15. Ta zare ido, menene kuma me ya faru? Fito, fito, fito mai gashin mayu. Ke ce kika kama min yaro na ya ƙi farfaɗowa, duk garin nan wace ce mayya idan ba ke ba? Idan za ki sakan min kurwar yaro ki sake ta, in ba haka ba za mu lakaɗa miki uban duka mu aske wannan gashin da yake kanki, wataƙila maitar ta fita daga kanki. Haka ne, haka ne, ki sake shi, ki sakan masa kurwa yaro ya farka. Ko da jin haka sai Muhibbat ta kasa cewa komai. Ta buɗe bakin ma amma kuma magana ta kasa fitowa. Wato abin nasu yanzu ya ma wuce tsokana tun da ta girma. Daga ciki tana gane wasu yaran da tare suka taso tun tana ƙarama suke tsokanarta. Yanzu shine suka sake yo gaggawa suka zo. Ana cikin haka kamar iyayen Muhibbat sun jiyo abin da yake faruwa sai suka taso.
Da mahaifin da mahaifiyarta suna zuwa, mahaifin ya daki ƙofa. Kada ku gaya min magana banza da wofi, duk abin da ake yi wa yarinyar nan ina jurewa, to wallahi ba zan jure wannan ba. Ina mai tabbatar muku da cewa idan ba ku ɓace daga ƙofar gidan nan ba, ba ma'aikatan tsaro ne za su raba mu da ku ba. Tunda yake an ga uban yana da alaƙa da masu faɗa aji, sai mutanen da suka zo suka ɗan fara ja da baya. Dama dai shi yasa ma suke ɗaga mata ƙafa. Wataƙila yanzu sun ga suna ta tsokanar ta ne bai komai ba, shi yasa sai suka yo gagga suka to. Shikenan za mu koma, amma wallahi idan bata sakan min yaro ba, idan bata sakan min yaro ba, za mu dawo. Ba jimawa uban ya fatattaki waɗannan mutane da suka zo. Ita kuwa Muhibbat dawowa ta gida kawai ta fashe da kuka. Iyayen suka yi ta lallashinta. Rana a falo ma ta bacci, sai mahaifiyarta ce ta ɗauke ta ta kai ta ɗaki. Har da ta bacci bata daina hawaye ba. Hawayen ya fito ya jiƙa gashin nan nata. Ai kuwa tsakar dare wajen ƙarfe 3 babu wanda ya sani tana kwance. Kawai sai gashi sai ya fara yin haske. Yana ta haske, yana ta haske. Har sai da hasken ya sa yarinyar nan ta tashi firgigit, ta fara duba-duba me yake faruwa. Muhibbat 'yar baiwa, Muhibbat 'yar baiwa, gaya min me kike so a dukkanin faɗin duniyar nan, ni kuma na biya miki buƙata. Muhibbat firgita ta, bata san daga ina muryar take tasowa ba, tana ji daga kamar cikin kanta. Tana ɗaga kai sai ta muryar daga cikin gashin nan take fitowa. Ta yaya ba za ta tsorata ba? Shin da gaske kenan ita mayya ce da ake faɗa, amma ya za a ce gashi yana magana? Ke ba mayya ba ce, ke 'yar baiwa ce. Yarinya, idan baki sani ba, gabaki ɗaya faɗin duniya mutane biliyan 6 ke ke kaɗai ce irinki. Wannan gashi naki, ki lissafa adadinsa gabaki ɗaya, kowane guda ɗaya buƙata ɗaya ce. Duk abin da kike so a duniyar nan ki faɗa. Kuɗi kike so, zinare kike so, so kike a ɗaukan miki fansa akan waɗancan yara, ko kuma wani abin kike so, ya ke Muhibbat 'yar baiwa. Ko da jin haka sai yarinyar nan dama tana da dakakkiyar zuciya, sai ta ture tsoro a cikin ranta ta zauna. Nan da nan fuskokin 'yan ajin nasu suka fara dawo mata, ta fara lissafi wa za ta sa ita ma ta samu jan gashi irin nata. Ina so da wanci da wanci da wanci duk su masu haifi yara masu jan gashi yau yau ɗin nan. Ko da jin haka sai muryar gashin ta ɗan yi shiru. Malama Muhibbat, ba kya ganin dukkanin wanda kika faɗo ba masu da aure, ba su da alamun ciki, ta ya za a yi su haihu yanzu yanzu? Ki ɗan gyara buƙatan mana, ki ɗan yi mata kwaskwarima, kada ki wahalar da ni. Jin haka kawai sai Muhibbat ta ɗaga gira. Ba kai ka ce ko wace buƙata ba ce ba na faɗa? Eh, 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 amma duk da dai na ce kowace buƙata ce ki faɗa, ai ba kya ce yanzu yanzu na a fara ruwan zinare daga sararin samaniya ba ko? Ai ki ɗan yi mata kwaskwarima. To na ji, na ji. Yanzu abin da nake so shine gaya min takamaimai menene ya samu wancan yaron da ɗazu da safe aka kawo shi aka ce wai na cinye masa kurwa. Yawwa Muhibbat, ko ke fa? Wancan yaro Muhibbat kwashoko ce ta kama shi, ciwon yunwa. Baki ga cikinsa tulele ba, yan ƙafafuwansa sirara. Ai ciwon yunwa ne sak ya kama shi. Idan kina so akwai magani, ƴar gyaɗa ce mai kauri, yanzu yanzun nan zan samo miki ita, ki je ki bashi sai ya warke. To idan haka ne, ai ya kamata a ce babban mai magani na garin nan ya san wace rashin lafiya ce ta kama shi. Me yasa ba zai faɗa ba su daina tsokana ta? Ya sani, amma tsoro yake ji shi ma kar su ce masa maye bakin kuɗi. Amma za ki iya zarar gashi ɗaya ki faɗi buƙata. Ko me zan biya miki? Ko da jin haka sai Muhibbat ta sa hannu za ta ja gashin, sai take tunanin ko za ta ɗan ji zafi. Amma dai ta cije ta daure ta janyo gashin nan, tana ja sai ta jima ashe ba zafi. Ta sa gashin a tafin hannunta ta fara kiran buƙata. Ina so babban sarkin garin nan namu na ƙurya da garin Kainuwa ya kira babban mai magani ya tara dukkanin mutane ya sa ya musu bayani me yake damun yaron can.
Sannan kuma ya gaya musu cewa ni ba mayya ba ce, gashi na na 'yan baiwa ne. To kada dai a manta a danna mana subscribe idan ba a ba domin jin wasu tatsuniyoyin. Kuma Muhibbat suna ne da ɗaya daga cikin ku ta bari daga channel ɗinmu ta TikTok. Na san cewa akwai mutane da yawa da suka bar sunayensu daga TikTok da YouTube channel ɗinmu, kuma layi muke biya mutane sun haura mutum 400. Tsarin da muka fito da shi shine dukkanin wanda muke ganin comment ɗinsa a dukkanin tatsuniyoyinmu da dukkanin ma labarai da muka saka wanda ma ba tatsuniya ba. Sannan muke ganin liking ɗinsu, muke ganin suna saving ɗin post ɗinmu musamman a TikTok. Tabbas su za mu fara yowa da sunayensu sama, tunda yake dai kun ga sunaye sama da 400 zai ɗauki lokaci. Amma wanda yake wannan akai akai kullum sanda za mu sa post sunansa zai yi sama kamar na Muhibbat. Kai ko fa ba tatsuniya muka sa ba, je ka bar sunanka, muna gani. Za mu ɗora. Washe gari kuwa sarkin garin yana tashi ya ji babu abin da yake so banda ya kirawo taron gaggawa. Aiko da asusu ba aka kira fada, aka kira babban mai magani na wannan ƙuryar garin na Kainuwa, aka kira dukkanin iyayen nan da yara da 'yan mata ƙawayenta wanda suke tsokanarta, aka zo aka tara su. Aka kawo yaron nan ɗan silala da shi gashi nan da ƙaton cikinsa da ɗan siraran ƙafafuwa. Kai, sarkin ya nuna babban mai magani, yi mana bayanin me yake damun yaran nan. Da gaske malama Muhibbat ce ta kama shi? Da gaske sharrin da mutane suke mata na cewa ita tana da gashin mayu haka ne ko ba haka bane? Ba na son na dinga jin maganganu na banza a cikin gari na. Mai maganin ne ya miƙe, ranka ya daɗe, gaskiya zan faɗa ko kuma gaskiya gaskiya ko kuma ƙarya ƙarya ko dai ƴar ƙarya gaba ɗaya? Kai, nan wajen wasa ne? Wani bafade ya daka masa tsawa. Yi maza gaya wa sarki gaskiya yadda ya tambaye ka. To a zahiri wannan yaro ciwon yunwa ne kawai ya kama shi na kwasho. Babu wani abu da yake damun wannan yaro banda wannan ciwo na yunwa. Ita kuma da suke cewa gashinta na mayu ne, to fa gashinta ba fa na mayu ba ne, gashi ne ma na baiwa. Ni wannan gashin ina ganin ma da za ta yagan min shi na je na jiƙa a ruwa zai yi maganin cututtuka da dama. Ko kaɗan Muhibbat ba mayya ba ce kuma ba gashin mayu ne da ita ba. A'a, mu ba mu yarda ba, ba mu yarda ba gaskiya. Mutane suka fara ihu, sai da sarkin nesa aka daka musu tsawa tukun sannan kowa ya nutsu. Kana da hanyar da za ka tabbatar da haka? Sarkin ya tambayi babban mai magani na garin inda ya gyaɗa kai. Nan da nan aka sa Muhibbat da ita da iyayenta suka gabato gaba. Za ki iya ba mu gashi ƙwaya ɗaya tak daga gashin kanki? A daidai lokacin nan sai Muhibbat ta ji muryar gashin nata a cikin kanta. Ba su ko wace cuta ce suka sa za ta zama buƙatar ki guda ɗaya, ni kuma zan warkar musu da ita. Akwai haka aka yi Muhibbat ta tsinko gashi guda ɗaya, mutane suna kallo. Shikenan sai ta zo ta bawa wannan babban mai maganin na garin, shi kuma ya tsoma a ruwa, yana tsomawa sai ruwan nan ya fara juyawa kafin ya dawo daidai. Ya ɗaga ido ya hango wani ɗan gurgu da ƙafarsa ta daɗe da shanyewa tun yana yaro. Kai, matso gaba. Kawai sai mutumin nan da aka nuna ya fara ja da baya yana jin tsoro. Yanzu idan ya sha ruwan gashin mayu ba shi kenan kurwarsa za su cinye masa ba. Amma dai fadawan nan suka daka masa tsawa, dole ya ƙaraso gaba. Ya san ma dai koma dai me ya same shi dai, ai ga mayyan nan a gefe za a yi masa magani. Ana ba shi ruwan nan ya ɗaga ya sha. A kan idon mutane sai ga ƙafa nan ta fara dawowa. Bakin mutane ya bubbuɗe, aka dinga juyowa ana kallon Muhibbat. Kafin ka ce mai wannan mutane sun gane irin babban kuskuren da suka tafka, ashe ashe Muhibbat babbar 'yar baiwa ce. Kawai sai wannan da aka warkar masa ƙafarsa ya juyo ya durƙusa a gabanta, dan Allah ki yafe min duk abubuwa da na faɗa a bayan idonki da tsokanar da ne. Ban san haka kike ba 'yar baiwa. Su ma ragowar mutanen garin, musamman ƙawayenta wanda suke jin tsoro tunda 'yar baiwa ce ta musu ƙofi su mutu, sai dukkaninsu suka zube a ƙasa suka yi ta kuka suna neman afuwa. Ta kuma Muhibbat kawai kaɗa hannu ta ficewarta. Duk da haka shi kansa sarkin washe gari sai da ya kawo masa ziyara gidansu. Irin wannan yarinya 'yar baiwa in cikinsa ya lalace Ba shi da lafiya, ai kawai gashi guda ɗaya zai je sa a tsinko masa shi ma ya ɗan jiƙa, ba shi kenan ba. Kafin ka mai wannan washe gari, jerin samari tun daga garin Kano har ya zuwa wannan garin sun zo suna ta neman auren Muhibbatu 'yar baiwa. Kowa so yake auri kyakkyawar yarinyar nan. Sai a lokacin ne ma sai kowa an kari, ashe a ce zillaziyar yarinya ce, ashe bala'in kyau ne da ita. Can ana cikin wannan rikita-rikita ne sarkin garin ya birit ya ce to wallahi shi ma yana so. Kawai ya taso fadawa da sauran mutane aka zo. Ana ta kiki kakani, kawai ɗansa shi ma ya je kira magabata suka zo. Kafin ka ce mai wannan, Malama Muhibbat ta zama zinare, ta zama azurfa, ta zama gwal. Ƙurƙus ɗan kan ɓera.